Jama'a masu kallonmu da kuma sauraronmu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Haka kuma muke muku barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shirin namu na Ina Dalili da kan zo muku a wannan tasha kuma a daidai wannan lokacin, wato tashar talabijin ta Equity TV da ke yaɗa shirye-shiryenta kan decoder StarTimes akan mita 133, Birnin Kebbi, tarayyar Najeriya. Kamar yadda aka sani, shirin Ina Dalili shiri ne da kan duba muhimman al'amuran da suka keɓanci rayuwa, siyasa, tattalin arziki, zamantakewa, shari'a, harkar tsaro, da zummar mu ilmantar, faɗakar, nishaɗantar ta hanyar gayyato jami'ai ko ƙwararrun masana a kan fannin da muka ɗauka mai duba a kan shi. Sunana kamar yadda aka sani Abdulrahman Abdulrahman da ke jagorantar wannan shiri a kowane mako. Kuma kamar yadda aka sani, mukan ɗauki maudu'ai ne mu tattauna su. Kamar kowane sati, yau ne za mu yi duba akan wasu maudu'ai guda uku zuwa huɗu da muka ɗauko, idan lokaci ya ba mu masu kai biyar. Na farko dai za mu duba wato batun nan na mallakar katin zaɓe da hukumomin Najeriya da ƙungiyoyi da malaman addini da ƙungiyoyi ke ta kira ga 'yan ƙasa cewa su mallaka. Shin me yasa ma ake ta kiraye-kiraye fiye da kowane lokacin? Sanin kowa ne cewa tun da aka dawo dimokuraɗiyya shekarar 1999, wato aka yi zaɓe a wannan lokacin, aka sake aka yi zaɓe 2003, 2007, 2011, 2015, 2019, ba a taɓa ganin inda aka yi ta kiraye-kiraye ba ga talakawan Najeriya na ganin cewa sun mallaki wannan katin. Shin me yasa hakan? A kusan ko ina ka bi wuraren shaƙatawa da umma ƙungiyoyi, kamar yadda na faɗa, za ka ji ana ta kiraye-kiraye ga 'yan ƙasa cewa su mallaki wannan katin saboda shi ne 'yancin su. A shin wannan katin ma za ta iya kawo wani sauyi ga ƙasa kamar yadda ake faɗi? Za mu duba kuma barazanar nan ta tsaro da ta zawa ƙasar nan alaƙaƙai. Sanin kowa ne cewa wato matsalar tsaro na addabar ƙasar nan kusan kowane yanki, arewa maso gabashi, arewa maso tsakiya, arewa maso yammaci, kai har ma da kudanci, duk da kuwa ƙoƙarin da hukumomin Najeriya ke cewa suna yi, musamman a nan jihar Kebbi, yankin nan na Zuru, inda ake ba da rahotannin wato abubuwan da ke faruwa, musamman a wannan makon da ya ƙare, cewa akwai rahotannin da aka kashe ma mutane sama da 32, yayin da kuma aka jikkata wasu. Ana ma ƙorafin cewa kusan hanyoyin duk wannan yankin sun zama a wani abu alaƙaƙai, kusan a ce kabari salamu alaikum. Za mu duba wannan. Sannan idan dama ta ba mu kuma zuwa gaba, za mu duba wato ƙalubalen da tattalin arzikin Najeriya zai iya fuskanta a daidai lokacin da ambaliyar ruwa ake ta kokawa, ita ma ta wato addabi ƙasar nan, musamman a wani yanki. Za mu duba waɗannan duka a tare da ni domin tattauna muhimman waɗannan maganganu. Ina tare da ƙwararrun masana da muka gayyata a cikin shirin namu, wanda muka kasance da su a zauren namu yanzu. A gefe na na wato dama muna tare ne da Malam Shehu Isa S Kudu, wanda ba bako ba ne a wannan shirin namu, wanda kuma wato ɗan fafutuka ne na kawo sauyin tabbatar da dimokuraɗiyya, mai sharhi da al'amuran yau da kullum. Malam Shehu Isa S Kudu, muna maka barka da samun halartar wannan shirin namu.
Assalamu alaikum masu saurare.
A gefe na hagu kuma muna tare da wato Malam Ibrahim a Jikan Daidai, wanda shi ma kusan in ce ba bako ba ne a wannan shirin namu, wanda malami ne a sashen nazari da tattalin arziki na kwalejin kimiyya da fasaha da ƙere-ƙere da ke nan garin Birnin Kebbi. Muna maka barka da samun halartar wannan shirin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Abdurrahman da yan uwa masu kallon mu da saurare.
Bari in fara da kai, Malam Ibrahim. Wato kamar yadda na faɗa a matashiyar shirin nan, idan muka ɗauki batun mallakar wannan katin zaɓe da muka ga wato hukumomi da ƙungiyoyi, majami'ai, masallatai da ma shugabannin al'umma suna ta kira cewa talakawa su tabbatar da sun mallaki wannan katin zaɓe. Menene muhimmancin wannan katin zaɓe ga ɗan ƙasa ma da ake ta kira cewa ya mallake ta?
To, a hakikanin gaskiya ita katin zaɓe wata aba ce wadda duk wani ɗan ƙasa ake buƙatan idan dai ya haura shekara 18 yake buƙatan ya mallake ta domin ya gabatar da waton 'yanci ne na zaɓen waton cikin 'yan takara waɗanda Ke takarar shugaban ƙasa ko gwamna ko kuma wata kujera ta majalisa ko ta sama ko ta ƙasa. A hakikanin gaskiya, idan aka yi magana muhimmancin katin zaɓe, tun farko mutane su fahimci cewa ita katin zaɓe wata abu ce wadda in ba da ita ba, duk wata hauragiya ko kuwa ko wata surutai ba za su iya tasiri ga abin da ake buƙata ga ƙasa ko kuma ci gaban ƙasa ba. Idan kana da katin zaɓe, kana da wani abu da ake ce ma mashin ɗin da za ka iya juya akalar irin mulkin da ake yi na cin kamar zalin, ko in ce mulkin da ake yi wanda bai dace ba, zuwa wato sauya wani abu da inda zuwa inda ya dace.
Na'am.
Katin zaɓe ita ce za ta baka dama ka iya magana ta hanyar da ake jin ka sosai. Domin abin da nake nufi da ka yi magana ta hanyar da ake jin ka sosai, idan mutum mai takara ya ganka kana da katin zaɓe, zai neme ka, zai bi hanyoyin da zai bi ya lallaɓe ka, zai bi hanyoyin da zai bi ya tabbatar da ya nemi son zuciyar ka domin ka zaɓe shi. Duk dalilan da yasa ake hita kamfen, hukumar zaɓe take ta jadawali na cewa lokaci kaza zuwa lokaci kaza za a yi kamfen, a ba da dama mutane su je su ga al'umma, su roƙe su alfarma, saboda suna da katin zaɓe ne. Ai idan suka san baka da katin zaɓe, ko mai girman ka ko mai kusancin ka da su, baka da amfani gare su.
To amma ana zargin cewa wasu da suke tare ma da su, kamar wato ake zargin wato 'yan ta'adda ko kuma 'yan ƙwaya ma da suke ta bushe-bushen nan da suke bai da 'yan siyasa, wasu ba ma katin zaɓen suke da ita ba.
Sosai. Ai ga maganar da nake ma yanzu, Malam Abdulrahman, hukumar zaɓe ta INEC ta ƙasa ta ce akwai miliyoyin katin zaɓe a hannunta a ce Wanda ba a zo aka karɓa ba.
waɗanda ba a zo aka karɓa ba.
Idan kai maganar jihar Kebbi, muna da kusan katin zaɓe ta kai kusan miliyan 3 da wani abu. Astagfirullah, kamar ta kai kusan miliyan In wadda ba a zo aka karɓa ba.
Miliyan 1.
Wato ina magana akan sababbi wanda suka yi da kuma waɗanda Aka sabunta da wanda suka yi transfer, kamar wanda suka baro wasu wurare da wuraren zaman su Suka sauya wurin zama daga wani wuri, kamar misali cikin yankin Zuru inda ba ake da matsalar tsaro, zuwa cikin babban birnin jiha.
waɗanda aka sabunta kenan. suka sauya abin.
Su kaga ire-iren waɗannan duka suna cikin abubuwan da sun ka tattara matsalolin suka wato dami wannan shirye-shiryen zaɓen na shekara 2023. Sannan idan ka dawo wannan katin zaɓe, ita hukumar zaɓe ta ba da gudunmawa ainihin wajen ganin cewa matsalar katin zaɓe ta ƙara da baibaya. Dalili na kuwa shine, a da akwai wani abu da aka ce ma distribution na katin zaɓe. Sai ka iska ma hukumar zaɓe tana iya tara katin zaɓe na gunduma, sai ta haɗa ta kai ma mai gari.
A da.
A da sai je ya bayar, ya raba ma mutane, a duba duk wanda an ka sani, wadda ba tasu ba ya dawo da ita, hukumar zaɓe ce ba tasu ba ce, wanda kila yana iya yiwuwa a samu wadda ta shiga cikin wasu. To amma a halin yanzu abin da an ka ce ba a yin wannan, abin da ake yi collection, ko ina kake, duk inda kake, abin da hukumar zaɓe kawai za ta iya ma ta je ka je ƙaramar hukumar ka, ka iska ma katin ka. Sannan idan ka yi transfer, ita karan kanta kamar kabbaro wani wuri zuwa wani wuri, shi ma karan kai ne, process ne wanda da babu shi, yanzu ga gashi an same shi. Sai ka zo kana misali kana wani yanki na cikin jihar Kebbi, kilan can akwai matsala ta rashin tsaro, sai ka dawo cikin babban birnin jiha. Idan dai ka je hukumar INEC ka ce kana so a yi ma transfer ta katin zaɓe ka daga wani wuri zuwa wani wuri, sai su yi ma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, ko su tura ka cafe, sai internet cafe inda ake yi, sai a yi ma, ka zo kawai cikin 'yan ƙanƙanin lokaci ka samu katin ka ta dawo inda kake so kai zaɓe. Sannan ka ƙara duba, Malam Abdurrahman, hukumar zaɓe ta ƙara faɗaɗa aikin zaɓe. Duk rumfar da take da aƙalla mutum 500 ko suka fi mutum 500, an kashe ta ko an raba ta kashi biyu ko uku. An yi A, B, C, cewa kila yanzu misali in kana Garka Haliru Sarki, sai a ce to Garka Haliru Sarki da akwai mutum 3,000, to abin da aka yanzu an raba 500 biyar, kila an yi rumfa huɗu. An yi Haliru Sarki A, Haliru Sarki B, Haliru Sarki C, Haliru Sarki D. To abin da za ka yi, idan sunanka ya fito Haliru Sarki A, can za ka je ka yi zaɓe. Kaga an rage crowdness, kamar yawan mutane. Amma abin da ni wannan duk dai a ce wani ƙoƙari na da ita hukumar zaɓe ta yi musamman don shirya zaɓe. To amma idan ka duba, ya kamata a ce wanga ƙoƙarin da ta yi ya zan an yi shi wajen, tunda collection ta ce ake yi, ba wai distribution ba, da a haɗa a ba mutum.
To yanzu ba haka ake yi ba. Abinda ake yi, kai dai karan kanka dole ka je ka karɓa da kanka, kuma wai baka an samu wani koda ka san shi, sai dai kilan taimakon da zaka yi mai, in ka ga tashi ce, ka kira shi ka gaya mai ya zo nan INEC ya karɓa. Wanda ke kaga gaskiya yana ciki. Yanzu Malam Abdurrahman, tsayin gaya ma wani problem da ka hana 'yan Najeriya zuwa karɓan katin zaɓen nan. Idan ka duba wajen yin ta, irin wahala da cinkoso da bonin da mutane suka ci. Sannan abu na biyu, irin wahalar da cinkoso da wahalar da mutane suke yi wajen zaɓe. Har gobe an kai magana INEC, wani ganin yake kwanaki masu yawa ne zai je ya yi INEC wajen ansa wani abu. So kaga duk ire-iren waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata hukumar zaɓe ta tsaya ta yi put into consideration, ta dawo ta dibi kowace mazaɓa, hukumar zaɓe wana kai kayanta a yi zaɓe. Don haka kafin election a diba yiwuwar da za a yi da ɗaukar waɗannan katukan zaɓe a je mazaɓin nan, ko da a ce da mutum ɗaya ne na INEC, ɗaya ad hoc staff, ɗaya na tracing sunaye, ka gwadi sunanka, hotonka, kai ne, a tabbatar da kai ne, a sanya. Akwai canje-canje da dama da aka yi, musamman idan ka dibi yadda tsarin ya ɗauko a 2023. A 2020, a 2019 an yi amfani da card reader, wanda yake card reader ɗin nan abin da yake yi, sai ka sa thumbprint sai tantance ya ce kai ne wani kuma katin ka naka ne. To yanzu a wannan mara ɗin an ƙara kawo wasu abubuwa, musamman mashin ɗin da ake ce ma BVAS. Kaga biometric voter accreditation abin nan, accreditation system shine BVAS. So idan ka diba a ƙarshe, abin da wannan mashin ɗin zai yi, zai abu huɗu maimakon abin da abin ga me ake ce mai, abin ga card reader yake yi.
Na'am. Wato mashin ɗin na hukumar zaɓe wanda yi a can baya ba?
Eh, wanda yi a can baya. So idan ka diba yanzu ci gaban da an ka samu gare shi, kana da damar kai abu huɗu da shi. Na farko, a sanya katin zaɓen ka kai thumbprint. Idan bata nuna ba, ka tashi tsaye ka yi murmushi, a ɗauke ku hoto, in kai ne zai fitar. Idan bai yi ba, ka cije huska kamar ka sha toka. Still idan bai yi ba, an ga dama a dawo gehen ka a ɗauke ka hoto. Shi ma idan bai ba, ƙarshe akwai last option, wanda shine last, ka ba da katin zaɓen ka a ɗauki wani abu nan da ake cewa BIN number daga saman katin zaɓe. Tana numbers ɗin suna da yawa, amma za a ɗauki kalmomi shidda na ƙarshe, sai a sanya cikin wannan BVAS ɗin. Typing ɗin za a yi, ana sawa gaba ɗaya complete information ɗinka zai fito. So kaga duk wata hanya da ake son a bi a inganta zaɓe, misali saboda doka ta ba da dama su yi amfani da any types of technology da suke da su yi. So kaga sun samu wannan dama, kamata ya a ce an inganta hanyar da za a bi mutane su an su katin zaɓen su. To idan aka bar waɗannan katukan zaɓe da ake bari a hukumar zaɓe, mu 'yan ƙasa muna ganin kamar abu biyu ko uku suke so a yi amfani da su.
Na'am. Na'am. Malam Ibrahim Shehu Eskudu, idan na dawo gare ka. Malam Ibrahim kamar ya sauya akalar tambayar da na masa, ya faɗi muhimmancin da na tambaye shi, ya zarce. Sanin kowa ne cewa tunda aka dawo dimokuraɗiyyar Najeriya, wato 'yan Najeriya ba su taɓa ganin lokacin da wato su karan kansu al'umma da kuwa shugabanni da ƙungiyoyi suka damu akan dai wannan maganganu na katin zaɓe. Mun gani a kwanakin nan ma akwai wani taro da aka yi a jihar Sokoto, duk dai da zimmar wayar da kan al'umma na muhimmanci ita wannan katin. Wasu na faɗin cewa kwakwar da 'yan Najeriya suka ci ce yasa dai ake gwada musu muhimmancin wannan katin zaɓe akan wannan zaɓen da ke tafe. Shin me yasa aka fi damuwa da katin zaɓe fiye da kowane lokaci a wannan lokacin da muke ciki?
Wato akwai dalilai da dama. Amma da ɗaya daga cikinsu shine muhimmancin katin zaɓe, ganin cewa hukumar zaɓe gwargwado tana nan tana hitowa da wasu hanyoyi waɗanda za su taƙaita maguɗin zaɓe da dabarun yaudare-yaudaren al'umma a lokutan zaɓe. To lokacin da mutane suka fahimci wannan cigaba da aka samu, sai suka babu abin da mafita illa ya san kana da ƙuri'a. Wannan ƙuri'ar taka ita ɗaya za ta sa ka kaɗa ƙuri'a kuma ka tsira da ƙuri'a, kuma ka zaɓi wanda kaka so kuma ka tsira da shi. Abin da ya shafi wato kiraye-kirayen da ake akan mutane su hito su yanka ƙuri'a, su yi mi, su yi mi, aka mai da abin wani irin jidali. Shi kuma ya ɗauko asali daga mutanen wani yanki waɗanda suka yi kishi ko kuma suka yi ɗaukar al'amuran duniya da tsanani ko da fitina, a waɗanda kuma suka yi kwaɗayi ga shugabanci, Ba su taɓa samu ne ba, ko sun samu ya kuce, ko suna da buƙatar su same shi don wasu manufofi ko su yi wasu abubuwa. To wannan shi ya ba su dama suka tsananta, suka hito da hanyoyi da ƙirƙiro su da tsanantawa wurin kowa shi hito shi yanki katin zaɓe domin su rinjaye wani ɓangare wanda ake ganin wannan ɓangaren shina takama da yawan mutane, shi yasa yake da galaba wurin sha'anin a jefa ƙuri'a da tsaye da shugabanni. To wannan shi ya ba dama cewa su yi tsaye tsayin daka su yi nasu, sai suka mai da abin do or die. To da ya tsananta, Kwarai, da ya tsananta sai su kuma wani yanki na wannan ƙasa, musamman yankinmu, yanda dama mun daɗe da samun shugabanci, kusan kullum muna amfani mu samu wannan shugabanci saboda yawan da Allah ya yi mana, yawan auratayya da yawan 'ya'ya da iyali wanda muka dangana muka karɓa shi bisa ga sunna, kuma ya amfane mu, wanda bayan amfane mu duniya za ya amfane mu lahira.
wato ko a mutu ko a yi rai.
To saboda wannan dama da muka samu.
Bani tare numfashinka ba. Wannan yawan da kake magana, wasu na cewa ba ƙaramin matsala bace, shi ya kawo mu halin inda muke cikin nan. Wannan yawan da ake magana so haihuwa barkatai ita ce ta kawo Najeriya wato halin da ake ciki saboda yawan da muka yi. Inda mu yawa, in ji Hausa suka ce baya jin mai.
Ok, to ba shi bane.
Menene?
Na ɗaya shi dai game da abin da ya shafi yawa ko kuma yawan auraraki da yawan haihuwa, kasa shi na a yawan shi zai kawo muku yawa, wanda da shi ne muka rinjayi waɗanda ba su da yawan auraraki da haihuwa, wanda yake ya zo muna a shari'ance, wato a musulunci, sannan mun gane a zahiri, sannan an ba mu tabbacin amfani ne bayan rayuwa a duniya. Abin da ya kawo mana matsaloli da waɗanga abubuwa da aka waɗe shi dai akwai yaudara ko kuma rashin tarbiyya irin ta shugabanci wadda a gare mu. Abin da rashin tarbiyya ta shugabanci shine ka zaɓi shugaba shi ma lab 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 da baki, ko ka yi ɗauka mutumin kirki ne, ko ka ga ya dace ya cancanta, sai ka zaɓe shi, sai a waye gari ka kwashe baitulmaninka ko kuma shi wasu abubuwa da ba su da ma'ana. To shine abin da ya ke kawo wannan abin da ke ake tunanin matsala ta kawo, ko kuma yawan, ko alama yawan jama'a bai kawo wannan matsala, sai an samu matsala ta rashin shugabanci na gari. To shi zai sa shugabanni, aka samu shugabanni wanda ba na gari ba, sai su kwashe abin mutum 1000. Wanga kila zaka iske ko da ya kare wannan yana da abin mutum miliyan 1, wani ko da aka karewa zaka iske yana da abin mutum 800,000, kuma hasali ma da shi na aka alfahari a wannan ƙasa tamu. To idan dai akwai matsala ko wani abu da ke jawo yawan kaza da kaza da kaza, to wannan ne. Ko alama yawan mutane bai kawo wannan, saboda akwai ƙasar Indiya wadda ta hi mu yawa, ta hi mu kirmici, ta hi mu talakawa da mutane a cikin daji, amma muna ganin yadda take samun ci gaba saboda gwargwadon tarbiyyar da ta samu a cikin sha'anin shugabanci. Su ma sun yi zama cikin irin rayuwa mai kunci irin haka kamar yadda muke, amma lokacin da sun ka farga sun ka fahimci haka nan, da sun ka sa kishi sun ka yunkura, sai Allah ya sa sai an ka waye gari. Duk da ina iya tuna ba da jimawa ba mun taɓa zuwa muka anso bashin duniya da mu da su, muka zo domin mu gina kamfaninnuka ko mu gina kamfani na ƙere-ƙere. Sai da an ka waye gari wanda ga nuna cewa ba mu tarbiyya wurin shugabanci, wannan kamfanin da muka gina da duk abin da aka zama mun zamo a duniya, sai da an ka waye gari shugabanninmu suka zo sa a ɗebi ƙarfe da daddare a tahiya da shi, a koma mai cikin jirgin sama, a koma wata ƙasa a sai zuwa ko a sai ma ƙasar da an kaso shi. Lokacin da Indiya tana can, ɗaya rana aka ba mu shi. Lokacin da Indiya tana can tana tattarawa tana dabaru, sai da an ka waye gari yanzu haka maganar gada na kai maka, kada ka yi mamaki da hukumar zaɓe da kamfanoni a Najeriya da gwamnatin tarayya, a wannan kamfanin da aka ba mu bashi ɗaya rana shine ake zuwa wannan ƙasa tamu tana sayan motoci, tana zakuwa tana aikin ƙasar ta da su. Misali, ba za ka rasa wata mota wadda aka ce Tata ba. Wannan tana daga cikin kamfanin ƙasar Indiya wanda ya yi lokacin da an ka ba mu bashin ga ɗaya rana, har shi na iya ƙera mota, har shi na iya yin rodo, har shi na iya dukkan abubuwan duniya. Najeriya na zuwa can tana sayowa shugaban. To lokacin da an ka waye gari sai an ka ɗaura ɗaukar guntayen ƙarfa, duk wani ƙarfe mai daraja sai a sace shi cikin dare, sai a yi da shi a yi ƙasashen waje. Da haka an ka waye gari har yau kamfanin nan namu bai iya komi, bai da wata alaƙa, duk da kasancewa na ji gwamnatin tarayya na sa hannu ciki domin ƙoƙarin tada shi. To kaji abubuwan da ke kawo mana matsala.
Yanzu kana ganin katin zaɓe da ake kira za ta iya sauya duk waɗannan abubuwan?
Katin zaɓe za ta sauya. Abin da za ta sauya shine zaɓe, ranar zaɓe, mutane su zaɓi wanda suke so. Amma halin nan na 'yan Najeriya ko kuma halin nan da nake magana na Zalu ko na yin wada sun kaga dama lokacin da sun ka tafi bisa ga ragamar mulki, abu biyu ka magani ne.
To menene?
Na ɗaya dai, ita tarbiyya an wuce ta, an rasa ta, ta ƙi maganin abin.
Ta yana za a same ta yanzu tun da an rasa ta?
Saboda kusan kowa ya rasa. To yanzu abin da maganin tarbiyyar nan shi na hukunci. Dama yadda al'amari shike, wato da tsari da hikima da wato ɗora abu bisa hanya, babu kamar addinin Musulunci. To da ya taho da mutane da muminai da salihai da bayan Allah na gari da kowa waɗanda ba su sabo, ba su laihi, ba su cin amana, ba su cin zalunci, amma hannu ɗaya sai ya taho da shari'a, ya taho da hukunci, sai ya gama su da ita. Ya ce to cikin waɗanga bayan waɗan Allah mai girma da ɗaukaka, duk wanda ya kasa yin abin da Allah ya ce, ya saba, ga hukunci na kashi sai a kashi, na bulala sai a mai bulala, ko kashin nau'i nau'i. Akwai wanda aka ratayewa, akwai wanda aka fille makai, akwai wanda ya raka jehewa da abubuwan masu kama da haka. Saboda haka shi wanga hukunci da shari'a ga da an kai wasa da ita, to ita a saura a azama 'yan Najeriya a yi hukunci bisa gare ta. Duk wanda ya yi ɓanna a cikin shugabanci a hukunta shi, duk wanda ya yi zalu a cikin shugabanci a hukunta shi. Amma babu wani salo da ka yin wannan aiki, babu wata tarbiyya, ta kubce, saboda kowa bai tsoron wani, kowa bai jin kayan wani. Duk wanda ya samu dama sana'a haka zuwa shi. In dai kuma takamako zaɓen shugabanni, to tun wurin zaɓen shugabanni inda kuka gane ba za a daidaita ba, tsaye za ku yi sai ɗan takara ya sai da gidan mai ne ya kawo muku kuɗi, shi na kallon ku, kuna kallo ne da makwabta da mutanen ƙauyensu, ya sai da gidan manga, wani sai da hilin da ya sai ma ɗiya ne in bayan rai ne ko sun ka taso su mallaka, sai shi ya to ya kawo muku kuɗi sannan ku zaɓe shi. To shi ko ran da duk ya hau sai kaga ya baje koli ne, ya yi muku duk ga dama. To waɗanga abubuwa suna abubuwan da an matsalolin mu ba yawan mutane ba. Sai ita kuma wannan katin zaɓe, in da ƙara kaɗan bisa ga abin da Malam Ibrahim ya yi bayani. Na san Malam Ibrahim masani ne akan abin da ya shahi ƙuri'a, jihwata, na'urar zamani da abubuwa masu kama da haka. To shi ko abin da nika so in ɗan ƙara, muhimmancinta ga mutum yahi muhimmancin ATM. Ka san ATM card ko?
Katin ɗiba kuɗi.
Ka kusan ta ɗiba kuɗi ta. Sannan ya ta haraji, sannan ya himi. To amma bari in dawo baya in baka abin da misali abin da nika ne don na kai mamaki. To idan ga ATM ka sani kai ta kan amfani, kila sai matarka ko matarka ma in tana bin ka bashi, barin ganin ATM ɗinka za ta yi don ɓoye ta za ka yi, ba ta ko sanin abin da ake ciki. Ka gani? To amma wagga katin taka za ta amfani mazaɓarka, ƙaramar hukumarka, jiharka da ƙasarka wurin zaɓen shugaba na gari, saboda tana iya sa a zarce a yi nasara. In kuma ka yi wasa da ita a waɗa zaɓe. Ka ji muhimmancin ta a gare ta fiye da lasisi, fiye da ATM, fiye da baka san wata kati mai muhimmanci ga mutum ba a iskan ga mai busawa kamar wannan katin jihon ƙuri'a.
Masu kallon mu da kuma sauraron mu, kada a manta shirin nan na Ina Dalili ke zo muku daga nan gidan talabijin na Equity TV. Muna tattaunawa ne tare da wato Shehu Isa S Kudu, mashirya al'amuran da kullum, tare da Malam Ibrahim Jikan Daida a cikin shirin Ina Dalili, kamar yadda na faɗa muku, inda muke diba muhimmancin katin zaɓe da ƙungiyoyi da ma hukumomi da 'yan ƙasa ake ta kiran cewa su mallaka. Za mu je takaitaccen hutu rabin lokaci. Idan muka dawo za mu duba wasu batutuwa da suka rage mana a ciki, kuwa har da wato wasu maganganu da 'yan Najeriya ke cewa fa su fa sun gaji da ma shiga zaɓe, domin sun yi sun yi gafara sa ba mu ga ƙaho ba. Sun ce sun sha jefa, sun sha jefawa, yadda haka take haka take din. Ya za mu je takaitaccen rabin lokaci, idan muka dawo za mu duba sauran batun da suka rage mana. A dakace mu.
Mutunci na katin zaɓe na.
Mutunci na katin zaɓe na.
Yawan kyauta sai mai aike na.
Yawan kyauta sai mai aike na.
Kana wayanka kana cuta ta, ina ta dakon katin zaɓe na.
Ina ta dakon katin zaɓe na.
Da an buga gangar 'yanci lida, dole ka gano amfani na.
Mutunci na katin zaɓe na.
Malam gobe in ana zaɓe.
Malam gobe in ana zaɓe.
Shi mai damuwa yana zumbe.
Mai damuwa yana zumbe.
Ina yi zambe in an tantance ni, ina dariya ina dube.
Ana dariya ana dube.
Daɗin duniya katin zaɓe.
Daɗin duniya katin zaɓe.
Kana wajen jiran gobe.
Kana wajen jiran gobe.
Da mun zaɓe ka, ka iya Allahnka, muna dariya muna zarce.
Muna dariya muna zarce.
Mun zaɓe ka, ka shuka tsiyar kamalan, gobe ma akwai zaɓe.
Eh, gobe ma akwai zaɓe. Muna dariya muna kauce.
Jama'a, duk wanda aka zaɓa bai yi abin da aka zaɓe shi ba, mu canja shi don gudun ƙorafi. In mun zaɓe ka, ka shuka tsiyar kamalan, gobe ma ana zaɓe, muna dariya muna tube.
Tana zuwa muna
tube, sai mun nuna musu mun san me muke. Mai zan
Barkanmu da dawowa. Kada a manta, shirin Ina Dalili ne ke zo muku a wannan tashar tamu. Abdulrahman Abdulrahman ne ke jan ragamar shirin, kuma muna tattaunawa ne kamar da na gaya muku tare da bakin da muka gayyata, Shehu Isa Eskudu da kuma Malam Ibrahim Jika ne da wani dukkan su masu shirya al'amuran da kullum ne. Barkanmu da dawowa, malamai. Malam Ibrahim, idan na fara da kai bayan dawowar nan tamu, wato muna duba muhimmancin katin zaɓe ne. Akwai rahotanni da ake samu ko maganganun da muke ji a cewa sama da miliyoyin 'yan Najeriya suna ta faɗin cewa fa su fa ba wanda za su zaɓa ma, saboda a cewar su sun yi, sun yi, sun yi, babu wani sauyi a ƙasar nan. Wasu na ganin cewa ma talakawan Najeriya tabbas suna da hujja ta faɗin haka, yayin da wasu kuma ke ganin cewa a'a, ita wannan katin ita ce za ta iya kawo wato wani sauyi da suke faɗin cewa har yanzu ba su gani ba. Me ka fahimta da wannan magana, ko kuma suna da hujjar, ɗan Najeriya yana da wato damar ko hujjar faɗin haka ko ɗaukar wannan matakin da ake faɗi?
Eh to, ai ɗan Najeriya yana da hujja ta ya faɗi albarkacin bakin shi. Amma dai shi idan aka koma hakikanin muhimmancin abu, bai kamata a ce 'yan Najeriya don wani ya yi musu laifi ko kuma sun tunanin su samu ta a makera suka same ta a masaka ba. Ya kamata kada ya zama dalilin da zai sa su yanke hujja ta kan abin da hujja shi bata kai haka ba. A hakikanin gaskiya, abin bahaushi ne a ce kana ƙasar nan kuma duk abin da kake yi kayi na ƙoƙarin ganin cewa wasu inda ka ganin sun dace su yi mulkin Najeriya sun yi, amma sai aka zama aka samu akasin abin da aka tunanin su yi. So kaga wannan hakikanin gaskiya zai taimaka ainihin wajen 'yan Najeriya su yi jifa da katin zaɓen su, ko kuma ma su karya shi, ko kuma ma su yi wani abu wanda zai iya saba abin da ake tunanin su yi. A hakikanin gaskiya, shi hushi ba zai yi tasiri ga ɗan Najeriya ba ya ce ba zai sake zaɓe ba. Abin da ya kamata ya yi hawa yau, mu gane muhimmancin katin zaɓen mu, mu yi mobilizing mutane, mu kira su, mu yi gangami, mu gaya musu cewa matsalolin nan da ƙasar nan take fuskanta matsala biyu ce: rashin mu je mu yi zaɓe, kuma rashin mu zaɓi wanda ya dace. So idan baka zaɓa ba, wani za a zaɓa ma wani. Idan ka je wajen zaɓe ka yi amfani da ra'ayin wani ka yi zaɓen abin da bai dace ba, to ka sani kai za ka kuka da kanka. Kaga waɗannan matsalolin guda biyun su ne: rashin yin zaɓe da kuma rashin zaɓen cancanta. Duk lokacin da waɗannan biyun aka ci gaba da missing ɗinsu, saboda tun 1999 aka fara wannan matsala, duk da yake Allah ya kaddara wasu gwamnatocin da suka gabata sun yi nasara, nasarar da suka yi ai ana expecting 50% da gare su, sun samu 25 to 30%. So amma idan ka duba general assessment na wannan gwamnati din, ai hawa yau idan ana tunanin 70% gare ta, ina ganin bata ko kama 5% ba, saboda Kwarai kuwa, saboda ta iska ma matsaloli waɗanda ta zauna cikin su, ta yi kamfen da su cewa za ta kai ƙarshen su, sai ta zo ta an ka iska ma cewa abin ma ya zama worse lokacin su bisa ga wannan lokacin.
Ita wannan gwamnati?
So kaga ai ba magana wai a rating ɗinsu da yawa ba ne, saboda in ana magana fafutuka ta cewa wai sun fitar da mutane cikin halin kunci na rayuwa, to in sun cire mutum 10, ai sun sanya mutum 100 ciki. Saboda mi? A daidai lokacin da ake zuwa birane ana ba mutane tallafi na noma ko na wani abu da ake cewa an basu, daidai lokacin da mutum miliyan nawa suka baro ƙauyuka saboda rashin zaman lafiya da rashin tsaro suka dawo cikin birni, kaga an fitar da 10, an sanya 100 kenan ciki. So wannan abun
Wato ci gaba na mai haƙar rijiya.
Na mai haƙar rijiya ne, Malam Abdurrahman. Sannan idan ka duba wani sashe na musamman shirye-shiryen harkar zaɓen nan, ai ita hukumar zaɓe tana ta ƙoƙari a yi zaɓe mai inganci, amma su kuma wayonsu da tunaninsu yana ta shiga cikin al'amuran harkar zaɓen ana ta yi. Yanzu idan ka duba matsalolin da aka samu wajen tsaye da 'yan takara na duka jam'iyyun, sai ka ga akwai matsaloli.
Tun daga wurin tsaisuwa.
Wajen tsaisuwa. Sannan idan ka duba da suke cross carpeting, a bar wannan jam'iyya zuwa wannan, a ɗauki wannan jam'iyya zuwa wannan, sai ka ga ma abin ya zama wani Ya zama wani wasa da hankali. Idan da 'yan Najeriya sun san abin da suke yi, su kuma hankali ya kawo, sun san me ya kamata su yi. Wallahi wa'annan 'yan siyasa da suke tuman maye su bar nan su je nan su dawo nan, wallahi duk hankali za a yi musu. Saboda wallahi wani da can wani wuri wanda ba a tsattu ba tsammani 'yan Najeriya su kawo shi matsayin shugaban su ta hanyar zaɓe, su ce shi ya ci zaɓe, to a je a ci gaba da jewaye-jewaye. Duk duba da 'yan siyasar mu sun riga sun saba da babu abin da sun ka iya sai a su kusanci gwamnati a ce an yi da su. Su shi ne suka iya. To da ba haka ba, a ce su 'yan Najeriya su hankalinsu ya kawo yadda ake cewa jiki magayi ɗin nan, a ce sun zo sun karɓi katin zaɓen su kuma sun tsaya sun zaɓi cancanta. Wala Malam Abdurrahman, ba yadda za a yi ba a sauya a yi zube zubin wallahi wa 'yan siyasa na ƙasashe.
A sake garan bawul.
Sosai kuwa. Sai ka iska mu duka waɗanda suke cikin a cin amfanin siyasa an zube su, an kawo sababbi wanda ba su ma san inda aka nufa ba na harkar siyasa, kuma kafin su gane kila an ci amfanin siyasa domin an yi wasu ayyuka waɗanda ya dace. Amma kaga duk ba haka ake yi.
Na'am. Shehu Isa Askudu, idan na dawo gare ka, shi ana ta faɗin katin zaɓe, katin zaɓe. Baya ga wannan katin zaɓen, yanzu wacce hanya ce kuma ɗan Najeriya zai bi domin kawo sauyi a wannan zaɓen da ake wato fuskanta a yanzu na 2023? Baya ga wannan katin zaɓe, ta wacce hanya ce kuma ɗan Najeriya zai yi ƙoƙarin ganin cewa ya kawo sauyi a ƙasar nan?
To, hanyar da kake ƙoƙarin ka tambaye ni ta biyun ita ce ilimin jefa ƙuri'a.
To.
Ilimin zaɓe.
Ɗan Najeriya ba su da shi ne?
Ilimin na'ura wanda ake tunanin za a fuskanta yanzu. 'Yan Najeriya ba su da shi. Ka ce ne na faɗa maka, 'yan Najeriya ba su da shi. Dama 'yan Najeriya ba ilimin zaɓe gare su ba. Ba su taɓa mai da hankalinsu ya za su yi su yi zaɓe, ya za su yi su ƙare ƙuri'unsu, ya za su yi su ilmantar da ɗiyansu domin sanin yadda za a tunkara zaɓe mai zuwa har sai lokaci.
Amma hukumar zaɓe akai-akai ai tana tana wayar da kan al'umma
Wanda hukumar zaɓe kai ai bai wadatar suwa, don gashi nan tana yi. Ai gashi nan tana yi. Malam Ibrahim ba da jimawa ba ya dawo da wannan abin ga taron ƙara ba juna ilimi. Mutanen shi ka faɗa ma ba su ko saurare, waɗanda za su saurare ba su ta hakariya sun hakariya ba. Cikin jama'ar da ya kamata su biɗi gaba ne su nemi wannan ilimin gare shi ko saurare shi, sai su yi aiki da shi.
To, me yasa haka?
Zuciya ta mutu. Sun mai da hankalinsu ga ƙoƙarin kusantar inda ake zaɓen ko inda za a samu abin zaɓen ko minana za a samu lokutan zaɓen. Amma bari in faɗa maka, baya ga katin zaɓe, babu abin da adda muhimmanci kamar ɗan Najeriya yi tsaye tsayen da ka san me yake faruwa zaɓen ga da canje-canjen ga da Malam Ibrahim ya yi bayani, wanda da ba haka aka zaɓe ba. Shekarun ga da sun ka wuce, zaɓen su bai koyi daidai da wanda za a yi yanzu ba. Bari in baka misali. A da kowace mazaɓa, ko na san mazaɓin nan da suke da rumfa 12, wata 13, wata 15, wata 18.
A can da.
A can da. Har zuwa ga 'yan watanni kalilan da sun ka wuce. Amma yanzu ka san abin da ka faruwa, da mai 12, da mai 15, da mai 18, kowace suna da rumfa 30, 40, 50, 68. Kaga ba wani ƙaramin tashin hankali na da wata buƙata da akwai ta a ilmanta game da su ba. Waɗanda ke da rumfa 12 su kafa zaɓe tun safe har dare, har cikin dare ana ta rigima, yau sai ga su da wato rumfa 60. Amma mutane sun koma mai da hankali sun shiga kalamuran gari. Abin da ka sani kila bayanin gada Malam Ibrahim yayi. Da akwai rumfa guda wadda tana da ƙuri'a 1,500. Ya ce sai a raba ta uku, mai 3,000 a raba ta shidda. Shi ka sani ya baka labari, ba ko tsayi kai ba hatsi, kuma baka zuwa hukumar zaɓe, kuma ba kuma sauraron kowa. Da ka ta labari zaka ba su, kai baka ko tsaya ka san kaka an kai haka ko to waɗanda sun hukuma na haka sabbin ko gata an haka ce. To in gata an haka ce, ina labarin waɗanda sun kai kaza da kaza da kaza da kaza? Sai ranar zaɓe sai ka tafi ta hauragiya. Wagga na'urar da shika bayani, ka ki tsayi ka santa, ga ta nan ana nunuwa wani lokaci ga hotuna, sannan ga malamai irin su Malam Ibrahim na bayanin ta, ka ko ki tsayi ka saurara. Abin da dai haka tashi in kai ta yi magana, misalin mu nan mutanen arewacin Najeriya, sai ka ji an ce Oshun, ai da an kai aiki da ita Oshun dole an ka ba mai ci mai rabo rabo, sai ka to kana ta rigima. Kuma wallahi ba na'urar bace a Oshun, mutanen Oshun na, sannan ko ba irin mutanen Oshun kuke ba.
Mutanen Osun, wallahi ko ga ƙasa an ka zube masu ƙuri'unsu, wanda suka so shi zai ci, saboda suna da ilimi, suna da jajircewa tun kamin ranar zaɓe har ranar zaɓe har baya ga zaɓe. To mu ko na abin da mun ka dogara na'urar gada aka bayani, ko ganin ta ba mu yi ba, labari ɗaya muka ji an yi aiki da ita, Osun ta yi aiki, shi ɗaya dalilin mu, saboda kuma Najeriya ta taho ranar da za mu yin zaɓe. To ka ji abin da an matsalolin kusa. To ranar da za ta zo wa idan muka samu ɓata gari waɗanda ke rigin, waɗanda ke almundahana lokutan zaɓe, wallahi su za zuwa kai tsaye sai su yi mana sababi, saboda babu ilimi, babu ilimi. Su duk abin da haka ne ba ta yi maka aikin da ta yi a Osun, saboda baka ɗauki mataki kawai guda ba na ilimi, kuma ba a zaɓe haka nan. Sannan ko babu komi, ya kamata a ce ku yi domin ku sanar da masu rauni daga cikin ku, guragu, kurame, makafi, tsofaffi da makamantansu. To ko kai ɗin da jini a jika ka kasa barkata komai, ballantana gwada makaho ko mai rauni yadda zai hika tashi ƙuri'a. Waɗannan su ne abubuwa masu muhimmanci ko mai muhimmanci baya ga ƙuri'a. To a hakikanin gaskiya ƙuri'a ɗaya gare mu na arewacin Najeriya, mafi yawan mu ƙuri'a ɗaya ta gare mu. Waɗanda abubuwan da ka faɗi, wallahi mutane ba san su.
Ta wace hanya yanzu tunda ba mu da lokaci, wato gashi zaɓe na haro mu saura 'yan watanni, ta wace hanya ya kamata wato a bi domin wayar da kan al'umma su gane ita wannan ba magana da kake?
To hukumar zaɓe ta fito da wani abu baya ga wannan yunkuri nata, na ta yi tsaye ta ƙura ido, ta tabbatar da za ta gane, za ta fahimta wanda an kai ma rigin da wanda ya ci zaɓe na gaskiya da wanda an ka yaɗe na gaskiya, sai ta shiga ciki lokutan shari'a, lokutan shari'a ta shiga ciki, saboda abin da aka hukumar zaɓe, duk abin da ka gani da an yi ma rigin an haka shi ka babu ran hukumar zaɓe.
a cikin shi
Hasali ma tana da lauyanta da taka kai domin shi kare zaɓen wancan, ya tabbatar da zaɓen wancan yayi. To kaji ita ko inda an ka baro ta baya, tana iya ƙoƙarin ta ta ga cewa ba a yi ba, amma in an kai ba ta iya taimakon ka. To ta ɗauki mataki, ya san daga wanga karo za ta fahimci inda maguɗin zaɓe ya hito, kuma wanda an ka yaudara shi za ta shiga ma. Sai na biyu, sai masu shari'a. Masu shari'a hizan za su yi ƙoƙari su ji tsoron Allah wurin hukunci, su kishin ƙasarsu da al'ummarsu, su yanke hukunci daidai ga wanda ya ci zaɓe. Don duk abin da ka ga ana yana cewa an yi ma wani rigi, wallahi ana ganewa. Ai in an ka bi dagara duka za a gano inda rigin da wanda ya rigin da wanda an kai da kaka an kai. Saboda su ne masu hukunci, suka su yi tsaye, su ji tsoron Allah, su gyara zaɓen nan, ya koma mu wancan da al'umma sun ka zaɓa, ka amfane shi, ka amfani al'umma. Shi wannan ba zai ci mutuncin mutane ko amanar mutane ko ya saci kuɗin mutane ba. To waɗanda abubuwa su a hanyoyin da za a koma su shugabanni a bar batun su, abin da a biskan su hukunci za a yi musu. Saboda nan a nan Najeriya in shugaba shugaba shi kenan, babu abin da ka iya yi. Amma abin da ka magani ne masu shari'a su jimre, su yi mai hukunci da an raunana shi, wanga da a kusa gare bai koma. To shi yasa babu hukunci, an ce babu hukunci sai doka ta kamar baka yi mata ladabi ba. To in akwai hukunci ana zama haka, babu hukunci. Shi yasa haka ganin kowane shugaba ya ɗibi abin da shi ka iya ɗiba shi ta iya te. In wani to ya ɗibi abin da shi ka iya ɗiba shi ta iya te. To har ya an ka waye gari saboda ruɗewa a cikin sha'anin zaɓe ya zama to yau gwamna ya fi kowa ƙarfi a Najeriya.
Amma wannan kundin tsari ne ai ya bashi. Ya ba su kamar kundin tsari ita jam'iyya misali.
Kundin tsari.
Akwai wasu jam'iyyu da suka baiwa gwamna shine ke da wuƙa da nama ma a jiha. Ba ganin wannan tsarin ne ake aiki da shi?
To bari in faɗa maka. Ai an wuce wannan da ne. Ai tsarin kundin tsarin mulki ai bai yi wa gaba. Don abin da ke faruwa hauka ce. Kana da labarin gwamna ƙarhi ne ya zarce na shugaban ƙasa? Kana da labarin gwamna ka naɗa sanatoci, shi ka naɗa sanatoci a jiha tai, in bai son ka baka hawa? Kana labarin shugaban ƙasa shi taka ne shi zaɓe ne ɗaya akai, bai sa salo, bai ci da ƙarfi.
Amma Malam Shehu, wannan duk zarge-zarge ne ake.
Bari in baka misali. Shugaban ƙasa shi ɗaya ka tahowa tai a Abuja, amma gwamna sai ya zaɓi sanatoci, in bai so ba su ci, 'yan majalisu, jamomi na ƙananan hukumomi da kansiloli, wallahi wanda shi adda su, shi ka sa su, shi ka hana su. Saboda kaga wato na ko da aka zakuwa ya zarce shugaban kasa, saboda doka cikin tsari ba ta ba da wanga dama. Wato al'adu na waɗanda mun ka sa wasa har sun ka shige mana cikin jiki, sun ka zama kamar shari'a, saboda baƙin kwaɗayi da son tara abin duniya. Ko da aka farga shi gwamnati sun ka anshi komai. Gwamna shi ka zaɓen masu zaɓe ne ha. Shi gwamna sai ya tabbatar da ya zaɓi wancan da wancan da wancan da wancan da wancan, na yarda da wannan, sai shi aje su, sai baɗi za a zaɓe ne. Ko da baɗi kai Takarda da aka ɗauko a ce na suka ce ga su, sai kuma zaɓe ta ce to ga rana ta taho, wanda ya mutu a maye shi da gurbin wani, wanda ya bar na a jibar shi sai dai gwamna ya koma zaɓar da wani da wani don su mai gurbin wani da wani da ba shi kenan, sai ya zo yi tsaye gungurgun sai su zaɓe sai a wuce. Saboda haka babu wata doka mai hankali wadda ka yi wannan hukunci. Saboda ko da an karɓo sai gwamna ya zarci kowa. Shi ya sa a jiha ga jiha gwamna duk abin da ka sani ba a taɓi ne sai gwamna ya so. Har an kai akwai jihar da gwamna ɗai adda iko, babu mai iko da mai shari'a da wanda an ka ba mukami. Hasali duk mai mukami idan sun yi aiki gwamna zai wa, ba zai wa al'umma ba. Shi yasa za ka ganin an zaɓi mutum yau, kwamishinan sai ga yayi bakin jini, a kuma a zaɓe sakataren gwamnati yayi bakin jini, saboda dukkanin su babu mai ma al'umma aiki, ko wanda shi kawai aiki. Kaji kaɗan daga cikin yadda matsalolin waɗannan.
Na'am, bari mu je kan wato maudu'in na gaba. Wato Malam Ibrahim, idan na dawo gare ka, idan muka ɗauki maudu'in da muka ɗauko yau, mu ɗauki matsalar tsaron nan da muke yi magana, a matsalar tsaro a Najeriya. Ina ganin a yanzu in banda maganar zaɓen nan na shekarar 2023, a kafafen yaɗa labarai a ko'ina babu maganar wato da za ka gani kullum 'yan ƙasa na magana, gidajen jaridu na faɗi wato fiye da matsalar tsaron nan. Matsalar tsaron nan wato ba arewa maso gabashi ba, ba arewa maso tsakiya ba, ba arewa maso yammaci ba, kai har da babban birnin tarayya ma Abuja, kudu maso gabas, kudu maso yamma, kudu maso tsakiya, ko ina abin wato rana zafi inuwa ƙuna ne. Bari mu ɗau wannan jihar tamu ma, misali wannan yankin dai na Zuru, wato a kimanin wato shekaru da suka wuce guda ɗaya da ta wuce, ina ga akwai rahotanni da ke wato fitowa daga wannan yankin, abubuwa marasa daɗi, wato 'yan bindiga na shigowa wato suna kashe al'umma tare da sace shanu al'umma. Yanzu haka akwai rahoton muke samu ƙauyuka, idan ka je kamar irin su Danko Wasagu ɗin nan da Sakaba, za ka ga makarantu ne na gwamnati, nan ne wato 'yan gudun hijira suke. Wato ga dai abubuwa nan, hanyoyin na kusan kowane yankin sun zama wani kabari, salamu alaikum. Duk inda za ka je wato hannunka a gaba yake, in za ka yi bacci idanunka wato ba a rufe suke ba. Gashi zaɓe na ƙara ƙaratowa. Wannan matsalar tsaro a ƙasar nan, kana ganin cewa ma idan ma hukumomin Najeriya ba su yi tsaye suka magance ta ba, ta yaya kake ganin wato za a yi wannan babban zaɓen shekarar 2023?
Hakika idan ka dibi yadda yanayin tsarin lamarin tsaro ya zama a ƙasar nan, idan za a kwatanta shi da abin da shafi zaɓen da za a yi, so na farko shi al'amarin tsaron nan ko kuma yaƙin neman zaɓe ma, akwai tsarin da su kansu jam'iyyu suka ƙoƙarin yi A yanzu haka, na cewa za su dinga waton kaman tsari wanda shafi kamar zonal makin a je kowace Local government, sai zan za a je wani yanki ne a ce a yi wannan yaƙin neman zaɓen, saboda mi matsalan tsaro din ba za ta bari wasu local government din da ake son aje a ci can ba, ƙananan hukumomi.
a yanzu haka. Yanki, yanki.
Matsalan tsaron nan ba za ta bari wasu mutane da suke zaune wasu wurare su ga 'yan takara su yi magana da su, ko kuma idan kilin suna iya sanin wani abu da ya kamata a ce sun yi da su ba. So hakikanin gaskiya, shi al'amarin tsaron nan ga abin da shafi yaƙin neman zaɓen har abin da kai ga wato zaɓen makaran kanshi, wani abu ne mai tarnaƙi, domin zaɓen yana tattare da ƙalubale na yanayin da lokacin ƙasa ta samu kanta. Musamman idan ka duba a musamman kamar yadda ka ce jihar Kebbi, idan ka duba akwai wuraren da a jihar Kebbi din duk da sun yi kamarin da ya kamata a ce an san da irin halin da suke ciki, amma ba a yi haka ba saboda kasancewar ana ganin kamar matakin da aka ɗauka yana isa ga al'amarin zaɓe ɗin, amma hakikanin gaskiya baya yi. Yanzu misali idan ka koma yankin Zuru kamar da ka ba da misali, akwai mutane da dama daga yankin Zuru waɗanda suka baro can suka dawo nan cikin babban birnin jiha Saboda matsalar tsaro.
saboda matsalar tsaro.
To ya wani shirin gwamnatin jiha ta yi musu su yi zaɓe? Sannan ana tunanin wai za a tura wasu al'umma ko kuma wasu shugabanni su je su isar da saƙuna na gwamnati ko kuma na jam'iyyu zuwa wa'annan mutanen, domin can ɗin A gaya musu, ko kuma in wani ihsani ne a ba su su yi zaɓe, wanda ke kaga duk bai yi. Wato ita maganar gaskiya a yi ta da wando. Hakikanin gaskiya ba shi yiwuwa halin da muke ciki na ƙasar nan a ce wai a halin da muke ciki yanzu a ce a yi tunanin ma za a yi zaɓe. Domin mi? Akwai wuraren da ba maganar zaɓe ake yi ba, maganar ta yaya za su yi su fuskanci rayuwa mai natsuwa wanda za su ba su kwanciyar hankali har su san me ake ciki. Domin idan ka duba 'yan takarar nan, kamar jihar Niger, akwai ɗan takarar da an ce da jirgi yake yawo yana zuwa kamfen.
Da jirgi na?
Da jirgi. So idan ka duba, idan mutum zai je da jirgi kamfen, to me kake tunanin zai sanya? Ta yaya za a iya san halin da mutane suke ciki har kuma ya musu alƙawari? Ko a kila a ce ma ai wakili zai tura, to wakili nawa ne suka je wajen mutane suka dawo da saƙon da aka tunanin su zo da shi ba su zo da shi ba? Tunda yanzu idan ana maganar wakilci, duk wanda zaka tura wakilci tunanin yake ka bashi kuɗi ya je ya ga mutane. So kaga tattare da waɗannan matsaloli, hakikanin gaskiya al'amarin zaɓe a shekara ta 2023 yana tare da tarnaƙi, yana tare da abubuwa. Don kaga shi yasa shi karan kai ne ita kanta hukumar zaɓe ta yi tsare-tsare na musamman, wani abu da ake cewa inconclusive ɗin nan da ake yi, wanda ko kuma ba a yi zaɓe ba, ko kuma an yi zaɓen amma ya zama inconclusive, ko kuma kila an sace akwatin zaɓe, ko kuma kila an yi snatching wannan BVAS ɗin da sauransu. Akwai provision da aka yi, idan yau an samu matsala, gobe a dawo ai. So kaga idan yau kilan za a yi zaɓe an kai ɗan sanda biyu uku, gobe idan za a zo, idan an wannan matsalar ta faru, gobe idan za a je a yi zaɓen, za ka ga za a tara 'yan sanda kilan fiye da 30. Ya muka gani a jihar Osun lokacin da za a yi zaɓe, ɗan sanda nawa aka yi deploying, civil defense nawa aka yi deploying, bale 'yan banga da sojoji. To duk kaga wani abu ne wanda yake idan ka duba hakikanin gaskiya muna son demokaradiyya, muna son mu ci gaba da a ci gaba da mulkin demokaradiyya a Najeriya, amma hakikanin gaskiya, Malam Abdulrahman, ba a shirya ba. Domin harkar zaɓe ba za ta yiwu a ce wani sashe daga cikin ƙasa ba su zaɓe, wani sashe ke yin zaɓe, kuma a ce za a yi declaring winner. In dai za a ce wani zai ci zaɓe, to kamata a ce gabaki ɗaya cikin an kasa a ce an samu kashi 85 cikin 100 na an yi zaɓe. Yanzu kaga idan inda duk ba a yi zaɓe ba, gunduma ya zama da cewa tana da matsalar zaɓe, aka je yau, aka je aka kasa kammalawa, aka ce gobe aka zo, kamar da kundin tsarin mulki ya bayar, Electoral Act nan. So idan ka duba, gobe idan aka dawo kuma still wata matsala ta sake faruwa, kaga in ba hankali ba sai dai a magana postponement na wannan election din sai wani lokaci.
A ɗaga kenan.
So hakikanin gaskiya, abin da shafi al'amarin harkar zaɓe da tsaro wani abu ne wanda yake buƙata a ce suna tare. Za a samu tsaro sannan a yi zaɓe. Akwai ingantaccen tsaro sannan a yi zaɓe. Idan ya zama na cewa ba ingantaccen tsaro, to zaɓe hakikanin gaskiya ba zai yi tasiri ba.
Na'am. Malam Shehu Isa Iskuru, idan na dawo gare ka, wannan matsalar tsaro, duk da gwamnati koyaushe takan fito ta ce wato tana iya ƙoƙarinta na kawowa ƙarshen wannan matsalar. A yanzu ta wace hanya ce kake ganin wato za a iya kawo ƙarshen wannan matsalar domin a tabbatar da an samu tsanaki, an yi zaɓen shekarar 2023 cikin tsafta, kai ba ma zaɓe ba, wato ƙasar nan ma ta zauna lafiya? Ta wace hanya kake ganin wato gwamnati kamata bi?
To hanyoyin suna da yawa.
To.
Duk wadda an kafi kuma ana kai ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Dukkan abin ga da kace gwamnati na cewa tana iya ƙoƙarinta, a gwamnati kan ba ta iya ƙoƙarinta. Abinda a gaskiyar lamari shine waɗanga da ka fitina wannan ƙasa tamu suna cinikin mutane kamar dabbobi. Wallahi na ɗaya ƙananan yara na jahilai ne, duk da dambe da dambe kana ɗaura bugi su guda guda.
Amma akan gani suna fito suna wa'azi ai a kowane
Duk muna kai can, duk da dambe kana fuffuke su duk inda suke kuma a cikin Najeriya. Sannan matasa na jahilai matalauta ka iya shawo iska da wata ƙasa su samu bindiga su ce za su na Najeriya, saboda Najeriya ƙasa ta wadda a buɗe, shugabanninta ba su tanadi komi ba wanda zai kare ta. Sai ka ga mutum ya shigo, wani daga baya gashi ne har gaba, wani ya kai ga kunkuru, har ma ka ji jami'ai na cewa ba a san ko mutanen ƙasa ta ko ai mutanen waje na. Haka suka zakuwa suna cin karensu babu babbaka. Sannan shugabanni na kallon su suna cewa suna iya ƙoƙarin su, alhali duk da kayan aiki wannan ƙasa ba ta da su. Duk da kayan aiki wannan ƙasa ba ta su. Amma bari in baka misali.
Ka gane, yanzu ga shi wannan ɗan ta'addan jahilin da bai ko Najeriya ba ko iza ƙasar waje yayyo karatu ba, yayyo ilimin yaƙi ta'addanci, wai shi na annan yana riƙe da sigari da 'yan waya ta ga hannu da rawani ya lulluɓe huska. Idan ya ɗau waya, wagga wayar da aka ce waya da ita zai cinikin ka mutum mai girma da daraja, shi walakanta shi, shi ciniki ne. Yan uwa ne na roƙo ne, muna ji muna gani suna sabbe ne, ranka ya daɗe, a kawo mai kuɗi a aje, Najeriya na kallo. Hukumar Najeriya na kallo, a ɗauki kuɗi a bashi, shi tahiya shi sake su, suna roƙo mai daga, suna mai godiya, suna godiya har su wace, Najeriya na kallo. Amma Najeriya ba ta da na'urar da ta karmushi, ba ta da na'urar da ta gani ne wurin ƙoƙarin yaudarar da shugabanni sun ka shirya, saboda idan an ka tanadi na'ura wadda za ta kama ɗan ta'adda, sai ta kama shugaba cikin ofishi ne. To shi ko wurin ƙoƙarin kare abin da shi barkatawa a cikin ofishi ne yasa ya ƙi tanada wagga na'ura, shi yasa an haƙi ga ɗan ta'addan da bai taka karya.
Na'am. Shehu Ilyasu Kudu, ba mu da lokaci, ana ɗaga mana hannu, tilas anan ya kamata mu dasa aya a cikin wannan shirin namu. Muna godiya ƙwaran ƙwaran gaske da kuka ansa wannan gayyatar tamu, Malam Shehu Isa Kudu da Malam Ibrahim Bello. Muna godiya ƙwaran da gaske da kuka ansa wannan gayyatar tamu. Masu kallon mu da kuma bibiyar mu duk inda kuke a faɗin duniya, nan ya kamata mu dasa aya saboda ba mu lokaci na daga. Nan ya kamata mu dasa aya. A madadin dukkanin wato jami'ai da suka yi ƙoƙari domin ganin wannan shirin ya zo gare ku, musamman hukumar gudanarwa ta wannan gidan talabijin na Equity TV. Sai ni da na jagoranci wannan shirin, Abdulrahman Abdulrahman, nake cewa da ku mu kasance da ku a wani mako domin kallon wani shirin da za mu kawo muku. An nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.